عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Insha Allah ta'ala, a wannan rana ta Juma'a, 3 ga watan Al-Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallam shekara ta 1445, za mu ci gaba daga inda muka tsaya a karatunmu na mako-mako. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, muna cikin Suratul Mu'minun. A yau insha Allah za mu tashi akan aya ta 70 zuwa inda Allah subhanahu wata'ala ya kaddara za mu kai. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya haskaka al'amuran mu, ya haskaka mana wannan karatu da muke, ya ba mu albarkan Alqur'ani. Allah ta'ala ya ci gaba ya ce: walau ittaba al-haqqu ahwa'ahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن، بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون. أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين.
الله أكبر.
وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم.
Barakallahu fik. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba ya ce: walau ittaba al-haqqu ahwa'ahum, da son zuciyansu ya bi gaskiya, ma'ana suka bi Alqur'ani, bi an ja'a bima yahunahu min ash-sharik, da suka zo da abin da zai walakantar da su daga wannan shirka, wal waladi lillah, da kuma danganta ma Allah, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah ya ɗaukaka daga wannan ɗaukaka mai girma. Lafasadati samawati wal ardu wa man fihin. Lallai da abin da yake cikin sama da ƙasa da ya lalace da abin da yake tsakankanin su. Ay kharajat an nizamiha, wato da sun fitar daga abin da yake cikin tsarin Allah na sammai da ƙasai. Al-mushahid li wujudi tamani fi shay'in, wato al-mushahid wanda yake tabbatarwa li wujudi tamani, wato da wajibcin ko da samuwar abubuwan da Allah ya hana, adatan inda ta'addudul hakim, wato ga al'ada wajen ɗaiɗaituwan masu hukunci. Bal atainahum bi dhikrihim, bari dai za mu zo musu da ambaton su, ay bil Qur'an, za mu zo musu da Alqur'ani alladhi fihi dhikruhum wa sharafuhum, wanda ambaton su yana cikin Qur'ani da kuma ɗaukakan su. Wa hum an dhikrihi mu'ridun, kuma alhali suna masu bijirewa ga wannan Alqur'ani mai girma. Ana gaya mana siffa ce ta Yahudawa. Allah ya girmama su, Allah ya ɗaukaka su, ya kambama su. Allah ya aiko annabi 124,000 a cikin al'umma, amma malamai suka ce kusan annabi 80,000 duk cikin Yahudawa aka yi. Annabi ɗaya 80,000 duk cikin Yahudawa aka yi. Larabawa sun Allah ya aiko annabi guda uku ne rak cikin Larabawa, amma Yahudawa ka ga dandazon da suka samu, amma duk da haka sun fi kowa zagon ƙasa ma Alƙur'ani a jiya da yau. Wannan kuma yana nuna mana azaliya ta tabbata a kansu. Don haka sai mu gode ma Allah subhanahu wataala da ya shirya mu, ya mana arzikin karɓar musulunci. Ku lura ku ga kafin manzon Allah ya je Madina, Yahudawa suna ta tarewa Madina, saboda bayani da bincike ya nuna garin Madina gari ne na hijiran annabin ƙarshen zamani. Shi yasa zaka je Yahudawa har rantsuwa suke yi, sai muna rantsuwa da annabin ƙarshen zamani wanda zai zo nan Madina ya zauna. Sai suka tare Madina da niyyar in annabi ya zo, su ne farko wanda za su amfana da shi. Shi kuma Allah bai nufi haka ba, ashe su ne farko wanda za su yaƙi manzon Allah. Saboda haka suka tare a garin Madina. Garin Madina ta shahara da cewa gidan hijiran annabin ƙarshen zamani ne tun lokacin Annabi Sulaiman alaihi salam. Akwai wani sarki da aka yi ana ce da shi Sarki Tubba. Sarki Tubba ya kai hari Madina. Da ya kai hari Gari ne ɗan takaitacce. Sai sarki Tuba ya kai hari magari, sai aka ce kul ka kiyaye wannan gari, garin hijiran annabin ƙarshen zamani ne. Ya ce wannan garin nan Annabi Muhammadu zai zo? Aka ce. Sai ya ɗauki takarda ya rubuta wasiƙa, sai ya ba Yasaribu. Shi Yasaribu shi ne wanda ya sare Madina da hannunsa. Sai ta to ga mu baya a taga Annabi Muhammadu, in ya zo a bashi. Yasaribu ya inganta akwati ta zinare ta ƙarfe mai kyau, ya sa wannan wasiƙa a ciki. In wannan sarkin ya mutu, sai ya bar wasiya ma mai gadon. In wannan ya mutu, sai ya bar wasiya ma mai gadon. Ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga Madina, aka tare shi da tala al-badru alaina min saniyatil wada, wajaba shukru alaina ma da'a lillahi da. Yana sauka masaukinsa, aka ɗauko wannan wasiƙa ta Tubai, aka ce ya Rasulullahi, ga saƙo inda sarki Tubba. Maki Allah ya karɓe ta haka, ya yi ba sai ya murmushi, ya ce yau shekaran ta 1000 da rubuta, ko kwana ɗaya bata ƙara ba. Wasiƙar shekaran ta 1000 da rubuta. Kaga wannan yake nuna mana dama garin Madina ta shahara da wannan, cewa an yi ta ba da labarin manzon Allah zai dawo wurin. An gane, annabawa da suka gabata sun yi bayani wa mutanensu cewa Madina garin hijiran annabin ƙarshen zamani ne. Don haka in ana magana wato girman sahabban annabi da shi annabin kai ne, sai ka ga littattafan da suka gabata ma sun kawo, kamar yadda Allah yake cewa wa kafa billahi shahida.
وكفى بالله شهيدا، محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار، وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Allahu Akbar. Wannan aya mai tsawo ta kunso mana labarin manzon Allah gaba ɗaya. Ana ta taraddudi, shin annabi manzon Allah ne kan ko ba manzon Allah ba ne? Sai Allah ya ce bari yanke muku shakku gaba ɗaya, wa kafa billahi shahida. Allah ya ce ni ne Ubangiji na isa in shaida. Allah, shaidan me zaka yi? Yace ina shaidan Muhammadu Rasulullah, Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar, waɗanda suke tare da shi kuma masu tsananin gaba ne ga kafirai, ruhama'u bainahum, masu jin kai ne tsakaninsu, tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwan. Kullum in ka gansu, zaka gansu suna yawan sujada da ruku'i, suna gaida Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai suka ce da in ka musulunta, ƙarƙashin wannan ayan, simahum fi wujuhihim min athari sujud. Da mutum ya musulunta, iya kwana 3 ka ɗin sai ka gano ya musulunta. Kana ganin fuskansa, za ka ga annuri na haske a fuskan nasa. Yana daga alamomin tashin alkiyama, manzo Allah ya ce ba ka iya bambanta musulmi da kafiri. Yanzu ku ɗauki irin motocin nan masu lodi daga Sokoto zuwa Lagos, dogayen, an gane su? To waɗannan manyan motocin, Allah ya tsare, wata matsala ta faru yanzu cikin sai a ce ana son ka tantance musulman da a ciki da kafirai, kana iya tantance su? Yana da ka iya bambanta, saboda shigar duk kala ɗaya ne, kusan komi ya koma kala ɗaya. An gane wannan? Wani yana daga alamomin tashin alkiyama. Bai kamata musulmi ya yarda da adon kafirai ba. Ya kamata a ga bambanci a tsakaninmu, amma kuma al'amarin ya riga ya zama azar. Allah ya sauka mu. Wannan tarihi ta garin Madina tarihi ne mashahur.
Ya tabbata a littattafan tarihi, tun ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abana mauliduhu an tibi unsurihi ya tiba mubtada'in minhum wa muhtatim, yawmun tafarrasa fihi al-fursu annahum qad unziru bi hulul al-bu'si wan niqami, wa bata iwanu Kisra wa huwa munsadi'un kashamli ashabu Kisra ghayra murta'im, wan naru hamilatal anfasi min asafin alayhi wan nahru sahil aini min sadam. Tun ranan da aka haifi manzon Allah an ga abubuwan ban mamaki. Tauraru suka yi ta saukowa, aljanu suna ta bushara cewa an haifi abin haifawa. Sarkin Kisra yana da gida, a gidan akwai bene hawa 20. Ba a yi tsammanin akwai abin da zai girgiza wannan ginin ba sai alkiyama. Amma ranar sai ga gini ya tsatsage. Sarkin Kisra sai ya nemo wani boka masanin bugun ƙasa, ya san ilimin taurari. Ya ce, ka zo ka diba mana wannan matsala ko ya take. Da ya zo ya ce, wannan matsalar ta fi ƙarfi na, sai dai in haɗa ka da yayana wanda yake yin diba ma sarkin Kaisara. Sai aka aika masa Iku, sai ya zo. Da Sadiku ya zo, sarkin Kisra ya ce, me ke faruwa? Kaji kaji. Sai ya buga mai. Shine min ba'di ma akhbara al-aqwama kahinuhu, min ba'di ma akhbara al-aqwama kahinuhu bi anna dinuhumul muwajjal lam yuqam. Lokacin da shi Sadiku ya buga, sai ce wannan addini da ake kansa na bauta ma sarkin Kisra aikin banza ne. Mai addini na ƙwarai ne aka haifa a wannan daren. Sarkin Kisra aka yi ta bashi labari cewa an haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine zai tabbatar da haske na musulunci, zai share kafirci da kazantar kafirci. Wallahi abin mamaki jama'a, a ranar da sarkin Kisra ya buga, da shi Sa'if ya buga ƙasa, labarin da taurarin suke bayarwa, sai da ya ba da labarin har yadda za a kori Annabi daga Makka ranar haihuwansa. Kuma kusan ba aiko Annabi ba sai da shekara 40. Ya shekara 40 tukunna, bai bar garin Makka ba sai da shekara 13 yana kira ga Allah. Shekaransa nawa kenan a Makka? 53. To amma duk wancan labarin yana ana ta saurarin me zai faru. Ya ce to za a kore shi a Makka, zai hijira ya koma Madina, zai shekara 10 a Madina. Idan ya yi wafati, ga wanda zai mai gurbinsa, shi kuma zai shekara 2, ma'ana sai jina Abubakar zai shekara 2 da wata 6, shi ma zai koma ga Allah, ga wanda zai hau halifancinsa, shi kashe shi za a yi. Kaji kaji kaji, ya yi ta bayani. Abinda zai baka mamaki, sai da ya ba da labarin hilafanci na musulunci, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali. Sai da ya ba da labarin yaƙin Siffin wanda aka yi tsakanin Sayyidina Ali da Mu'awiya. Duka wannan boka sai da ya fidda bayani ɗaya bayan ɗaya. To jama'a, kun ga a nan yana da ban al'ajabi. Shine min ba'di ma akhbara al-aqwama kahinuhum bi anna dinuhumul muwajjal yuqal. Wannan kisan idan kana son ka ganta da abubuwan da ta ɗauke da shi na ban mamaki, ka duba littafi mai suna Bidaya wan Nihaya na Ibn Kasir ad-Dimashqi, Ibn Fida'i ad-Dimashqi rahimahullahu ta'ala. Ya kawo a cikin littafin Bidaya wan Nihaya, ya kawo wannan labari gaba ɗaya. Labari ne mai kunshe da ban mamaki da al'ajabi. To garin Madina gari ne da ta yi shuhura tun kafin zuwa addinin musulunci. An san cewa garin hijiran annabin ƙarshen zamani. Wa kam buqatin awha bihi fatasharrafat minan taha lamma an ataha wa urrifat bihi Arafatun wal Hatim wa Zamzam. Duk inda Allah ya so ya ɗaukaka sai ya ɗaukaka, kuma babu wurin da yake ɗaukaka irin inda aka saukar da Alƙur'ani a wurin. An gane wannan? Yanzu kaga wannan masallacin Allah ya ɗaukaka shi, ana karanta Alƙur'ani a cikin shi. Allah ya ɗaukaka wannan bigire saboda ana sallah a ciki. Haka ne ko ba haka ba? Duk inda Allah ya ɗaukaka sai ga an keɓance wannan don wata ibada. To wannan ba ƙaramin baiwa ba ne daga Allah subhanahu wataala. To Allah kamar arziki riko da wannan addini, ka raya mu akai kuma ka kashe mu akai. Na'am. Sai Allah subhanahu wataala ya ce fa hum an zikrihi mu'ridun, suna masu bijirewa Alqur'ani. Yahudawa gaba ma suke da Alqur'ani ƙwarai da gaske, kuma har yanzu akan haka suke. Am tas'aluhum kharjan, koko ka tambaye su wato harjan, ana nufin haraji kenan, ajaran Bihi min al-iman, bisa ga abin da ka zo musu da su na imani. Ma'ana kaman wannan addini da ka zo musu da shi, ka ce kowa ya ba da kuɗi ne? A'a, ban ce kowa ya ba da kuɗi ba. To dan me suke yakanka? Kaga ai ba faɗa, la darara wala dirar. Wanda ya ce ka zo ka yi imani da Allah, in ka yi da shi kenan, fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Shikenan, la ikraha fi din, ba tilastawa cikin addini. Wanda ya so ya karɓa, wanda bai so bai haƙura. Wannan shine tsarin Allah, shine tsarin manzon Allah. Sallallahu, ba a tilasta kowa. Don haka in kana ganin musulunci daidai ne, sai ka shiga. In kuma kana ganin ba daidai ba ne, sai ka haƙura. Shine na Allah yake faɗa, am tas'aluhum kharjan, ko ka tambaye su su baka wani jinga wanda ka kawo musu wannan addini? Na'am. To fa kharaju rabbika, ladan Ubangiji, ajaruhu wa thawabuhu wa rizquhu khairun, shine mafi alkhairi. Wa fi qira'atin, a cikin wata qira'a kuma haraja, haraja fil mawdi'aini, wa fil qira'ati ukhra kharajan. An kawo shi da siga uku fihima, amma da duka bi ma'ana wahid. Wa huwa khairur raziqin, Allah shine fiye mai azurtawa, ai afdalu man a'ada wa aj, shine mafi bayarwa kuma shine mafi cika lada. In kai aiki ma Allah, to Allah ya fi kowa cika ladan aiki. Don haka duk wanda zai aiki ma Allah, to ya jira sakamakon wannan aikin nasa. Man ja'a bil hasanati.
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Allahu akbar. Allah ne ke cewa man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Wanda duk ya zo da kyakkyawa, Allah zai bashi 10 kwatankwacin wannan kyakkyawa. Kaga wannan ba ƙaramin riba ba ne da natija. Allah ka ba mu ikon yin kyakkyawan aiki. Wa man ja'a bis sayyi'a, wanda ya zo da mummuna aiki shi ko fala yujza illa mithlaha, ba a saka masa sai kwatankwacin abin da ya zo da shi. Kenan kamata dinu da kamar yadda kai haka za a saka maka. Ma'aunin da ka auna da shi, da shi za a auna maka kai. Da haka mu dage mu aikata alkhairi. Wa innaka, ya kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, la tad'uhum ila siratin mustaqim, lalle kana kiran su zuwa ga tafarkin Allah madaidaici, ai dinul Islam, addinin musulunci. Kaga bai kamata mu yi wasa da manzon Allah ba. Bai kamata ka shigo halaran annabi sallallahu alaihi wasallam ka ɗauka irin halaran gidan wani ba ne. A halaran annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah bai raga wa makaho ko mai gani. Wanda duk ya kauce, Allah zai share shi gaba ɗaya. Kuma ɗan kuka shi ke jan uwa ta jifa. A janibin manzo Allah, Allah yana iya share kabilar ku da zuriyar ku gaba ɗaya. In dai sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da su ɗaga murya gaban annabi, suna magana ne sai sa'in ta kama, sai suka ɗaga murya gaban annabi. Ɗa'ifa, annabi ya haɗu da wahala ƙwarai a Ɗa'ifa. Lokacin da ya je wajen Abdu Yalil, shekaran da Abu Ɗalib ya rasu, Nana Khadija ta rasu, manyan masu taimakawa annabi sun koma ga Allah gaba ɗaya. Malam, ƙasa ta yi wa annabi kunci, masu share mai hawaye sun tafi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tattake tafi Ɗa'ifa, ya je wajen Abdu Yalil, shugaban mutanen Ɗa'ifa, sayyidin Ɗa'ifa. Sai ya roƙe shi, ya ce ka taimake ni, ka yi ma jama'an ka izini su yi musulunta, ku zo mu taimaki wannan addini na musulunci. Sai Ɗa'ifa ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga sama har ƙasa, sai ya ce ina wawayen gari? Ka zo. Ya ce ku kora mun shi zuwa waje. Sai jifa, aka kama jifan ma'aikin Allah har sai da suka karya mai haƙori, suka fasa mai kafa, idon sawunsa ya fashe, takalmansa suka cika da jini. Yana tafiya, ya shiga cikin wata gona, sai haɗu da Sahalu da Suhail. Sai annabi ya ce ai huwa nabiyyun wa ana nabiyyun, ai shi annabi ne, ni annabi ne. Sai abin ya ƙara yi ma wannan banasare daɗi. Ai su kuma daga nan sai suka ci gaba, Sahalu da Suhailu suka riƙe shi, suka ci gaba da gana mai azaba, wai dan me zai imani da annabi? To abin da ya faru a wurin shine, a cikin wannan gona sai ga mala'iku sun sauko daga sama ta huɗu. Wannan ya ce ya Rasulullahi, ni ne mala'ikan iska wanda Allah ya sauko ma Adawa, sakharaha lahum, sakharaha.
سخرها عليهم سبع كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية.
Barakallahu fi. Yace ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni ne fa mala'ikan nan na iska wanda Allah ya ce sakharaha lahu. Allah ya sauko da iska ma Adawa sab'a layalin wa samaniyata ayyam, dare 7 da yini 7, ma'ana kwana 7 kenan. Fataral qauma fiha sar'a, kaga mutane gaba ɗaya sun kwakwata kamar an yi girbi a gona, kaga duk gaba ɗaya kare zai kasa. Ya ce to haka za a ga mutane, fataral qauma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya. Sai Allah ya ce fa hal tara lahum min baqiya, shin kun ga wanda ya rabu a cikin Adawa? A Allah, ban ga ko ɗaya ba. Sai ya ce ma Annabi, ni ne mala'ikan wannan iska, ni Allah ya turo. Wannan ya ce, ya Rasulullah, ni ne mala'ikan ruwa. Zamanin Annabi Nuhin da Allah ya yi tufana, ya ce to makullan ruwan suna hannuna, ni na buɗe waɗannan ƙoramu, ruwa ya mamaye duniyar da ba a taɓa ruwa irin su ko ba za a sake yi. Ni kuma ni ne mala'ikan duwatsu, ni ne wanda na ragargaza mutanen Annabi Hudin, na yi musu kaca-kaca. Wannan ya ce ni ne mala'ikan kaza, kowane mala'ika ya zo. Ya ce to yanzu zuwan da muka yi, Allah ne ya turo mu. Abinda duk kake buƙata a yi ma mutanen Ɗa'ifa, Allah ya ce ka ba mu izini yanzu a yi ta ta ƙari. Akwai sahabbai guda biyu tare da Annabi, akwai Bilal, akwai kuma Abu Dharr al-Ghifari, su suka raka Annabi. Duk walakancin da aka yi tare aka mutu. Suka ce muna kallon manzon Allah a tsaye, ga jini na ɗaukansa. Mala'iku suka faɗi wannan kalma ga manzon Allah sallallahu, ka ba mu izini yanzu a yi ta ta ƙare, me kake so a yi? Abu Dharr al-Ghifari ya ce ka anni anzuru nabiyyan ya haki nabiyyan min anbiya illa. Sai na ga Annabi yana koyi da manyan annaba na gaban yana Allahumma ghafir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Me kake so a yi musu? Ce ina so Allah ya gafarta musu gaba ɗaya abin nan da suka yi mun, wallahi so nake Allah ya gafarta musu dan ba su san ni waye da sun sani da ba za su yi mu haka ba. Kuma ka ji ba, ka ji cikin azan sai ce Allahumma ghafir, bai ce li qaumin, a'a, sai ce Allahumma ghafir li qaumi, ya kawo sigan mudafu da mudafu ilai. Allahumma ghafir li qaumi, sai ce fa inna Allah kai musu gafara dan mutane na ne, mutane na ne, ba mutanen banza ba ne, Allah mutane na ne. Kaga a nan in muka kalli sigar rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rayuwa ce abin koyi gaba ɗaya, rayuwa ce da babu abu guda na yarwa a ciki. Dole mu yi koyi da Annabi gaba ɗayan mu. To kaga cikin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai haƙuri, akwai jimriya, akwai kara, akwai taimako, akwai sauran al'amura gaba ɗaya. Da haka duk wanda yake rayuwa irin na Annabi, to duniya da lahira ba zai samu wahala ba. Ranar da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya dawo gida sai ke ce mana na Khadija, zammiluni, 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 inni akhafu ala nafsi, ko inni khashitu ala nafsi. Ki ɗauko bargo ki lulluɓe ni, ina jin tsoron wasu matsaloli su same ni. Yace me ke faruwa ne? Yace wasu ne nake gani sun tunkaro ni, ashe mala'iku ne. Yace mata ina jin tsoron wata matsala ta same ni. Sai ta ƙara mai ƙarfin gwiwa ta ce kalla fa wallahi alladhi la ilaha ghayruhu la yuhdika Allahu abadan. Ta ce kai haƙuri, wallahi Allah ba zai cutar da kai ba. Innaka la tusilir rahim wa tasdiqul hadith wa tu'inu ala nawa'ibil haqq. Ya Rasulullah, kai haƙuri, kai ne fa baka taba ƙarya ba, kai ke taimaka ma makiyinka da masoyinka, kai ne ba a taba ɗora maka larura ka ce ban iyawa ba. Ta ce me wannan ɗabi'a Allah ba zai walakanta shi ba, kai haƙuri, kai haƙuri. Shikenan manzo Allah sallallahu alaihi yayi haƙuri, sai ga riban haƙuri kuma har yau muna girban. An fahimci wannan? To yana daga ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa tahmilul kalla. Annabi yana ɗaukar nauye-nauye na jama'a. Yanzu in mun diba dukan mu nan, mu tambayi kawukan to Allah, gida nawa muke ɗauka na marayu bayan gidajen mu? Ko baka tunanin kai ma nan zaka ƴaƴanka za su iya zama marayu, amma ka ɗauki gidan wani kafin kai a ɗauki naka? Ya kamata mu tambayi kawukan mu. A in sallah ta zo ina taimaka musu, duk da azumi na kan sayi gero tiya 3, shinkafa tiya 3, to daga azumi ba a sake cin abinci sai wata azumi.
A gidanka kullum sai ka kai musu, sai ka ba da kuɗin cefane, ka ba da kuɗin sabulu, ka samo musu ruwan sha, ka yi kaza, ka yi kaza. To su ma kar ka mance mai musu wannan fa Allah ya ɗauke shi. Kamata yanzu ka zama musu uwansu da ubansu. Sai a ce a'a, ai duk muna yi. Ba a yi. Shi kuma manzo Allah cewa ya ana wa kafilul yatimi fil jannati ka hatai. Da ni da mai taimakon marayu cikin aljanna kamar waɗannan yatsun, makwabtan juna mu. Taimaka ma maraya ba ƙaramin abu ba ne. To amma mu tambayi kawo kamar shin muna yi don Allah muna yi? Kaga a nan mun bar wani babban al'amari mai ban mamaki kuma. Bayan mun taimaki marayu, wa tahmilul kalla, ɗaukar nauyin jama'a. Yaro nawa ka ɗauka cikin anguwanku wanda ka taimaka musu wajen karatu ko koya musu sana'a ko wani abu mai kama da haka? Ana buƙatar haka a rayuwarmu. Amma kaga duk waɗannan abubuwan ba mu yin. Kuma kuna ganin rashin yin nan alkhairi ne gare mu ko sharri? Wallahi sharri. In muka bar yaran anguwa suka lalace, mu muka jawo namu kawai. To nakan nan sai sun fi ƙarfin ka wallahi. Saboda lalacewan waɗancan zai sa naka su ma su yi nasu, abin ya zama ya gaure, ya zama ruwan dare gama duniya. Musibar da zai same mu kenan. Da haka jama'a mu yi taka tsantsan, Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu, Allah ka mana magani. A ƙarshe akwai matsaloli da suke faruwa cikin ƙasarmu, musamman na fari da ake fama da shi. Wajibi ne jama'a mu koma ga Allah. Muna Allah ya mana arziki, muna samun ruwan sama ƙwarai. Amma a yau da safe Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya ba da sanarwa ga duk sarakuna, gobe in dai yau ba a yi ruwa ba, to gobe gaba ɗaya a hau idi garin Kano. A yau Bauchi an hau idi yau yau ɗin. Masallacin idi na malam namu shi ma yau an hau idi a Kano. Kusan duk masallatan idi gaba ɗaya Bauchi an hau idi. Wannan satin gaba ɗaya idi aka yi ta yi. Har yanzu dai ba a samu ruwan ba. Haka nan ɓangarora da yawa cikin ƙasar nan ana fama da matsaloli na fari, kuma fari mai tsanani, domin an ce abincin amfanin da aka shuka yanzu mutuwa kawai yake ta yi. Kaga wannan musiba ne wanda ya kamata in mun ga irin wannan to so ake mu koma ga Allah gaba ɗaya. Mu koma ga Allah, mu tunatar da kawo kanmu laifukan da muke yi, mu zo mu gyara don fatan Allah ya kawo mana ruwan sama. Allah ka ba mu ruwan sama. Allah ka ba mu ruwan sama. Abu na biyu, mun san halin da muke ciki, mun shigo sabuwar shekara, kuma mun samu farkon al'amari ya zo da wahala, shine tsadar rayuwa na man fetur. Duk da al'ummar mu a gaishe ku da ƙoƙari, ba ka iya ɗaukan cewa yau za mu iya yin wannan taro cikin wannan masallacin, saboda duk wanda zai fito cikin gari ko wajen gari, to na ga har da mutanen mu na Bungudu ba na rawuya ɗaya ba. Allah ya musu duk arzikin fitowa. Kaga wannan arziki ne babba, ka samu iya fitowa ba dan a baka ko kwandala ba, kawai ka zo ne dan ka ji saƙon Allah ka koma gida. Wallahi wannan arziki ne da zaɓi da Allah ya mana. Sai mu gode ma Allah, ba ƙarfin mu ba ne, ba ƙoƙarin mu ba ne. Ka kana iya ɗaukan kuɗi ka bayar. Shi wani yanzu wannan kuɗi in za a yi ƙwallo ne zai ba da kuɗi ya shiga cikin gari, ya je ya kalli ƙwallon. An gama ƙwallo kuma a yi faɗa a watsa tiya gas ya dawo gida yana hawaye, kuma ya san har ga Allah babu lalaci. Haka ne ko ba haka ba? Sai kai Allah ya maka wannan arziki, an ci riba. Don haka wannan ba ƙaramin arziki ba ne, mun gode ma Allah subhanahu wataala. Abu na ƙarshe, mu ƙara godiya ga Allah a duk jalsan da muke yi muna tare da iyayenmu da malamanmu da shugabanninmu. Wannan shi ma babban arziki ne, ganin su a nan wallahi masala mana yake Allah ya karɓi aikin. Alhamdulillah. Ganin su a nan ya masala mana mun dace da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ganin su a nan ya masala mana kowane lokaci muka yi tuntuɓe to muna da mai ɗaga mu. A ce da mu khudh hadha wa da'a hadha, a je wancan kaza ka kama wannan. Wannan alkhairi ne da arziki da Ubangiji yake mana a nan. Don haka muna godiya da waɗannan manya-manyan malamai da Allah yake tara mana a wannan majalisi a duk mako. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Sauran yan uwan ɗaliban ilimi, Allah ya saka mana gaba ɗaya da alkhairi. A nan ya kamata mu dakata saboda yanayi na tambayoyi. Abinda muka yi daidai, Allah ya karɓa ya ba mu lada. Abinda muka yi akan kuskure kuma Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Da aka ce ta makanta ne, sai dai an rawaito hadisin makaho wanda ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Makaho Ya zo wajen manzon Allah saboda ka karɓi imani. Dan annabi na ƙaurace ma ɗan uwa da dangi da duk wani jin daɗin rayuwa. Na zaɓe ka ya Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, in wannan annabi yana da matsayi a wurinka, ka tayar mun da jagora ya ci gaba da jana, wallahi sai yaro ya bi. Kaga irin waɗannan hadisan duk an ɓoye mana su. To wai me yasa ba a fito da su? Ga manyan malamai su Shehu Abdullahi Gwandu duk sun yi rubutu kan wannan. Kaga wannan yana nuna maka addu'a tana amfani ne da yaƙini da ƙuduri na mai addu'a. Duk damuwan da ta dame ka, idan ka riƙe wuta kana addu'a, sai kaga Allah maɗaukakin sarki ya buɗa maka. Da haka addu'an da ake samun gani da shi, kana iya istighfari, kana iya hasbunallahu, kana iya dukkan addu'o'i. In Allah ya maka muwafaka aka samu biyan buƙata, to ko me ka roƙa Allah zai biya maka buƙata. An gane wannan? Sai abu na biyu, yanzu Allah ya kawo mana ci gaba ƙwarai, an samu masu ba da magunguna da yawa, musamman ga abin da ya shafi raunin gani, kuma ana samun buɗi ƙwarai da gaske. Idan ka samu ƙwallon dabino guda bakwai, sai a ƙona shi. Idan aka ƙona, sai a samu ruwan Zamzam, sai a kashe wutan da shi. Ma'ana in ya zama garwashi, sai a kashe wutan da ruwan Zamzam. Idan aka kashe da ruwan Zamzam, sai a niƙe wannan ƙwallon dabino, a haɗa shi da kwalli kaɗan, sai a haɗa a niƙe shi. In an niƙe shi, to shikenan, sai a tofa masa ayatu shifa, ayoyin waraka guda shida na Alƙur'ani. Akwai takardar nan mun sha rubutawa ana ba mutane. To wannan takarda ake karanta ta kafa bakwai, a tofa cikin wannan kwallin. In aka tofa, in mutum ya zo kwantawa da daddare, sai ya shafa. In ka sa ɗan baccin, kafin ka sa baccin ka shafa kwallin, sai ka karanta fa kashafna anka ghita'aka fa basaruka al-yawma hadid. Haka za ka yi kafa tara. Idan ka ɗauka ka shafa, to in Allah ya yarda, ko idon sun makance, in dai ba su tsiyaye ba, sai gani ya dawo. Wannan shi ma abu ne, fa'ida ce muhimmiya. Allah ka ba mu lafiya, ka yaye mana dukkan damuwa. Na wanda bai gane ba ko bai fahimta ba, to akwai rikodin da aka yi, sai ya dawo ya sake maimaita. Na'am.
Wannan ya ce don Allah malam yana son a faɗa mashi addu'a da zai karanta idan ya yi fushi.
Addu'an da zai karanta idan ya yi fushi shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Adam ya yi fushi, to shaidan ne yake shigowa cikin jikinsa. Babban abin da ake so kai in kai fushi, in kana tsaye ka zauna, in kana zaune ka kwanta, in kana kwance ka rufe idonka, kuma ka daure ka kama bakin ka, kar ka ce komi. Idan ka yadda ka yi fushi kuma ka furta kalma, to kana iya furta kalmar da za ta saka dawama a jahannama baka sani. Kana iya furta kalmar da alkali zai daure ka daurin rai da rai a gidan yari baka sani. Da haka fushi yana daga cikin abubuwa da ake neman kariyar Allah da shi. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Wani sahabi ya zo da annabi ya ce, ya Rasulullah, ka mun wasiya da abin da zan kiyaye a rayuwana. Sai manzo Allah ya ce, la taghdab, kar ka yadda ka yi fushi. Duk abin da aka maka kar ka yi fushi. Summa a'ada marratan thaniya, ya sake dawowa bayan wani lokaci, annabi ausini, a ƙara mun wasiya. Da annabi ce, la taghdab, kar ka yi fushi. Bayan lokaci ya sake dawowa ya ce, annabi abun wasiya. Annabi ya ce, la taghdab, kada dai ka yi fushi. Kaga fushi ba abu ba ne mai kyau, Allah ya tsare. Na'am.
Algafta, wannan take tambaya, mace za ta iya bin jam'in sallah a cikin gida?
Na'am. Mace za ta iya bin sallan jam'i a cikin gida. Tabbas mace tana bin jam'in sallah a cikin gida. Illa sabanin da ake jam'i suri, daren ruwan sama an haɗa, mace tana iya bi ko ba ta iya bi? Mafi rinjayen malamai suna ganin ita ma za ta iya bin wannan sallah. Saboda ita jam'i suri ana yi ne saboda masu uzuri, amma ahalu zawaya da ahalu turbati ba a ba su daman su yi jam'i suri ba. Misali yanzu nan duk gidan nan muke gaba, sai ga ruwan sama ya zo, ba a ba mu daman mu yi jam'i suri ba. Sai dai mu jira kowace sallah a lokacin ta yayi a yi sallah. Amma sai zama wannan masallaci ne na mutanen anguwa, wancan daga can ya zo, wancan daga can. To shi kan in lokacin sallah yayi, ana buƙatar a yi jam'i suri don a sallami kowa ya koma gida ya ci gaba da wasu harkokin kuma. Wannan shine dalilin da yasa ake yin jam'i suri. Allah Ubangiji ka samu dace. Saboda yanayi na lokaci ana ya kamata mu dakata. Abin da muka yi daidai, Allah ya karɓa ya ba mu lada. Abin da muka yi akan kuskure kuma, Allah madaukakin sarki shi yafe mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim.
Amin. Amin. Amin.
Ba mu lafiya da zama lafiya. Garuruwan mu, unguwannin mu da ƙasar baki ɗaya.
Sai mu cika da Fatiha.
Cika da Fatiha jami'a.
مالك يوم الدين، إياك